Wani al'amari ka zo min da shi wanda zai ƙayatar da ni? Ranka shi dare, yanzu zaka ji bayani. Kana shiga YouTube a akwatin nema zaka shigar da AU Mafara TV, sai ka danna madannin nema. Kana shiga zaka danna madannin subscribe, sai kuma ka danna hatimin ƙararrawa ta yadda ana ɗora sabon abu zaka gani. Daga nan fa sai kallo kyauta. Kama daga shirye-shiryen barkwanci da nishadi zuwa fina-finan ban dariya na da.
Wallahi ba zan asara a banza ba. Za ki san wa kika taɓa. Kin taɓa wanda kika taɓo Allah. Ba banza ba. Duk abin da ya same ki ni ne. Kin taɓa ɗan tsubbu. Za ki ga yadda ake makaru. Kin taɓa ɗan asiri.
Zuwa waƙoƙi.
Rana ta masoya in ta zo zan nuno ta wa soyayya.
Ga fina-finan Hausa.
Me yasa kake guduna? Ka tafi baka faɗa mini ba, ka dawo ma baka sanar da ni ba. Me ka
Dakata da Allah. Waye ma ya faɗa miki cewa na dawo kuma ina nan wurin?
Gajerun wasannin barkwanci.
Wai wannan mayafin da kike ji ne kike sallah kika kuma kunso shi a cikin ki.
Yo ai mai gida wannan ciki ne.
Cikin me?
Ciki na haihuwa.
A'a, to Allah in hauka ciki ki daina da Rasulullahi. Jiya jiya na faka auren.
Mai gida jiyan fa.
Da yake aunan wa ake a kasuwarin nan, a kasuwarin mu na auren ka miki.
Duk wannan tarin nishadi yana nan a sankame a tashar YouTube ta AU Mafara TV. Kwantaya ba gaugautawa.
Zai zame hannu daga kanku. Me yasa bai fishi da ƴar uwarku ba? Wato kun ɗauka ban san komai ba. To duk abin da yake faruwa na sani. Shiru ne na samu ku ido. Yawwa, Sadatu. Dan Allah, ki taimake ni roƙon Alhaji. Kalmar nan da ya furta na cewa ya cire hannun shi daga kan yaran nan. Matsala ce ba ƙarama ba. Dan Allah ki roƙe shi ya yi haƙuri.
Haba Umma, idan haka ne ba gwara mamu.
Rufe min baki. Tsiwa tsiya. Uban me zaki iya yi idan aka baki da wannan nauyin a kanki? Kin san mutuncin ƴa mace kuwa? A wajen mijinta ba uba ba ne ba kuwa? Za ki zauna kina mutane wasu surutan banza da na wafi saboda ba hankali ne da ku ba? Sadatu, dan Allah dan Annabi ki taimake ni, ki bani haɗin kai. Kada matsalar nan ta zo ta yi girma, dan Allah dan Annabi ta yi faɗin da za mu kasa shawo matsayin kanta.
Ba sai kin nemi taimako na ba, Umma. Hakki ne a kaina in roƙi Abba ya yafe ma Sadiya da Shamsiyya laifin da suka yi masa. ‘Yan uwana ne na jini. Insha Allahu zan yi ƙoƙarin ba shi haƙuri kuma in Allah ya yarda za mu shawo kansa.
To na gode, Allah shi albarka.
Amin.
Dama akwai wani taimako da na zo ka mini. Ina so ka taimaka mini. Na san kuma taimakon nan da za ka min Allah zai taimake ka kuma zai baka lada. Kuma ba haka kawai zan barka ba, ni ma akwai wani hisani da zan maka.
Taimako?
Daman taimakon da nake buƙata shine ina so ka taimake ni ka nuna min gidan Alhaji Mani saboda ƙanin mahaifiyata ne. Kafin ta rasu ta ban mun wasiya akan na je na same shi, amma ban je na same shi saboda mutum ne mai wuyar sha'ani. To shi yasa nake so in biyo mai ta wani gefe in samu ko zan achieving abin da nake nema a wajen shi.
Gidan Alhaji Mani yana nan baya, kuma taimakon da zan maka ka fita daga cikin sabga wannan mutumin, don in ba haka ba ba za ka tsira da mutuncinka ba.
Da a ce ban ma mahaifiyata alƙawari ba, ai da dole zan ji shawarar da kake bani, amma fa kar ka gaji, ina daɗa neman taimako a gurinka. Wai shin me Alhaji Mani ya fi so a rayuwarsa?
Da yake kana ce, zan sanar maka, amma idan yana ce maka mutunci kar ka nemi taimako.
Alhaji Mani dai ya fi son ‘ya'yansa a bisa komai a rayuwarsa.
Na gode, na fahimce ka kuma na gode da wannan gudunmawar da ka bani. Na ma alƙawari zan ma wani isa ne. Eh? Na riga dai duk da na san ka daɗe baka ka ɗan yi haƙuri kai ga wannan ma gaba ɗaya.
To, kuma da wani ihsani. To Allah saka da alheri. Ana gode.
Sai yaushe?
In kin ga zan koma gida kan Umma ta ce na suna daɗe ko?
Ok, to na gode sosai.
Sai an jima.
To ni ma sai kin gani.
Yawwa.
Insha Allah.
‘Yan mata a dangari ina zuwa kuma haka da rana kata.
Yawwa sana Alhaji, ina wuni?
Kina lafiya?
Lafiya lau, ya aiki?
To madalla. Ikon Allah.
Zan je gida ne, ai na ga ranar ma kamar ba ta da zafi. Na fita daga gidan ƙawata ne zan je gida.
Hakan? Wannan rana yadda take kuɗa ai bai kamata da ta daki wannan jiki naki ba. Haɓa. Ai wannan ranar mai zafi ce. Idan ba za ki damu ba har ina ne gidan naku ba sai a rage miki hanya ba?
Unguwar da nisa can cikin kawo ne cikin unguwa.
Eh. To duk ba a nan gizo yake saƙa ba. Eh, zan iya kai ki amma idan kin yadda zan kai ki har ƙofar gida ko?
Ha Alhaji ka bar shi ba komai kar na wahalar da kai. Bara zan je in samu abin hawa.
Mu je dai za mu shirya a cikin mota kafin a kai ƙofar gidan dai Allah ya tuban kika abin nan ai za ki abin nan bismillah.
To shikenan. Mutumin na da kirki Umma. Ba ki ga kirkin da yamu ba yana kika san mun daɗe da sanin juna.
Allah sarki.
Kuma da cewa yau zai shigo ya gaishe ki. Kawai dai ce mishi na yi ya bari saboda na ga ana ta buga mishi waya bana son katse mishi uzurin shi.
Eh kuma wannan kin yi daidai gaskiya. Allah ya sa alkhairi, Allah ya sa abokin arzikin ki ne.
Amin Umma.
Allah ya sa alheri.
Amin.
Allah ya sa alheri.
Ke waye na ga ya jiki a mota yanzu? Waye?
Na ce ubanka ne. Na ce maka ba a sani ba.
Amma jiya wannan mutumin fa kowa ya san shi fa mugun dan iska ne a garin nan.
Direban guguwa ne. Na ce maka direban guguwa ne. Ina ruwanka?
Ba shi da mutunci kuma sannan sai a riga barinta tana mu'amala da irin wannan mutanen iska.
Yau na shiga uku. Wannan harkar sa ido ina dalilin ta da bakin ciki. Kaga za ta samu hutu kenan. Mu ma mu huta. In huta da sai da kuka da yaji.
To shikenan. Amma gaskiya gaskiya wallahi ni abin da yake mun gaskiya bana jin daɗi wallahi. Ya za a yi mutumin da ba mutunci ne da shi ba kowa ya san shi a garin nan baya da kirki baya da mutunci. Dan iska ne ba.
Kai ai mutuncin gare ka. Kai kuma direban guguwa ko?
Kenan.
Ka wuce ka mutane wuri kaji.
Ni wallahi Umma ban san me ke dami yaya ba sai ringa wani abu kamar yan ɗan shaye-shaye.
To wa ya sani ko ya harsha shaye. Yanzu in ya lallaba wannan mutumin ta hanyar arziki ba sai ya ɗora shi ba hanyar da zai ci abinci mu ci arziki.
Wallahi kuwa.
Haka kawai ba gaira ba dalili. Ka zo kai ta wannan babba babba kamar gobara. Ina dalili? Ha, a dai ci abincin ki rabu da shi. Ni ya ma ruɗa ni wallahi ma na manta lissafi. Ni nawa ma na ce?
Ni ma na mance.
Allah ya shirya. Za in sake gaba ɗaya dai.
Kin ga dakata, to Allah, dakata Sa'adatu. Ki janye bakinki daga wannan magana. Kwata ba zan iya biya miki wannan buƙata ba. Kai ni gaba ɗaya ban san ma dalilin da ya sanya kika shigo kika tsoma kanki cikin wannan sabgar ba. Kin riga kin sani na yi rantsuwa da dukkanin abin da ake rantsuwa da shi, na ce na janye hannuna daga sabgar Sadiya da Shamsiya. Saboda haka ki haƙuri, idan akwai wata buƙata ki nema in yi maki, amma ba wannan ba. Kin ji na gaya miki.
Abba, ina guje maka azabar Allah a ranar lahira yayin da aka tambaye ka tarbiyyarsu. Kamar yadda nake guje musu fushin Ubangiji a yayin da aka tambaye su biyayyan da suka yi maka a matsayinka na mahaifinsu. Ka yi haƙuri, Abba.
Ke da ki da raguwar hankalinki ba?
Kai mahaifinmu ne, kuma dole mu yi maka biyayya.
Ke kika gane haka, ai su ai ba su gane haka ba. Ko ce ba abin ta ga dama take yi ba? Ni kawai kuke magana ya kika ce.
To Alhaji, me yasa ba ka son mu yi hiran a nan gurin? Ko hirar da muke a nan ne bai wadatar ba? Ko kuma a'a dai unguwar ta mu ce ba ta yi maka ba?
Wallahi ko kaɗan. Hasali ma ni daga kalamanki da murmushin da tsayuwar da muke a ƙofar gidanku ina yi ina jin ƙanshin gidanku duk burge ni suke. Kawai dai ina so mu ɗan je dai gurin dai da ya kamata za mu iya samu mu ɓare mu saki jiki mu nuna wa juna soyayya, ko ba kya buƙatar haka?
To, gaskiya ne Alhaji. Na yadda kana so na. Na kuma gamsu da son da kake min. Kuma ni ma ina son ka. Don haka yanzu ya kake so a yi? Don ni yadda kake so a yi haka zan yi. Ko da ku zuciyata ba ta so, zan tirsasa mata domin in faranta wa zuciyarka.
Allahu akbar. Yarinya mai daɗin hira. Wannan gaskiya ne. Amma zan fi yadda da hakan ne in kika yadda mu je wurin da za mu saki jiki don nuna miki irin soyayya da nake miki.
To, shi kenan Alhaji.
Allah.
Ka gani taka ce? Dan kai ni duk inda ka ga dama na baka dama.
Umma, wannan shine abin da na gani da idona. Kuma ni ba na faɗa miki wannan magana ba ne don ranki ya ɓaci. Na faɗa miki ne saboda mu ɗauki mataki kafin abin ya zo ya ƙazance.
Yanzu ka tabbatar man da irin ƙiyayyar da kake mata. Na tabbatar da ƙiyayyar da kake mata yanzu. Yanzu kana nihin ka gaya min za a je a yi zina kenan da ƙanwarka?
Ba haka nake nufi ba Umma. Ba na fatan haka ta faru akan ƙanwata. Kuma soyayya ce da ƙauna ta sa na faɗi wannan maganar a game da ita. Saboda ba zai taɓa yiwuwa a barta tana mu'amala da irin waɗannan mutanen marasa mutunci ba. Ba da mutunci wannan mutumin fa.
Abin da nake so da kai ka hita sabgar yarinyar nan. Maza ka ji abin da na gaya maka.
Umma, mutumin nan fa ba mutumin arziki ba ne ba. Amma ki haƙuri, ni ba na yi ba ne don ranki ya ɓaci. Allah ya baki haƙuri.
Wuce ka bani wuri. Na ce ka ɓace man da gani. Ka yi mutum ba ka yi halin shi ba. Allah ya shirya.
Wannan ita ce buƙatar da na zo da ita a wajenki. Ina fatan zan samu karɓuwa a cikin zuciyarki. Eh, Malama Sa'adatu.
Na ji bayanin da ka yi, bawan Allah, na kuma gode da kulawarka. Sai dai ina da wata buƙata guda ɗaya a gare ka.
To Allah ya sa zan iya.
Zan so a ce ka je ka samu mahaifina. Idan ya baka goyon baya, falillahi alhamdu, sai ka dawo mu fahimci juna.
To wannan na ga abu ne mai sauƙi tun da gani ga ki mun fahimci juna. Me kuma sai mun je mun samu wani mahaifinki muna wani bin to ta hanya, eh?
Hakan da na ce maka za a yi shi ne mafi a'ala. Don haka ka yi haƙuri ka yi hakan, ina sauraron ka.
Wannan bayanin da ta maka ba ka'idar gidan nan ba ce, ka'idar Sa'adatu ce ita kaɗai a gidan nan.
Eh, wataƙila ke da yake ke ba 'yar gidan ba ce, shi isa ba za ki san ƙa'idodin gidan ba. Da yake ita 'yar gidan ce, gashi ta faɗa min duk abubuwan da yake cikin gidan.
Kasancewa ta 'yar gidan shi yasa nake sanar da kai gaskiyar al'amarin. Ni sunana Sadiya. Mahaifiyarmu ce kaɗai a gidan nan. Mahaifiyar Sa'adatu ta daɗe da rasuwa tun da daɗewa. Ita 'yar riƙo ce a wajen babanmu.
Kina nufin ki ce min ke ma 'yar gidan Alhaji Mani ce?
Ƙwarai kuwa. Ita ma Sa'adatun haka, sai dai bambancin mu kaɗan ne. Ita mahaifiyarta ba ta gidan nan. Ni kuma da ƙanwata mahaifiyarmu na gidan nan.
Ina ga na samu abin da nake nema.
Me wannan abin da kake buri?
Ah, daman ba wani abu ba ne, ki ɗaga hankalinki, ba komai.
Kada ka damu, ba zai zama cin amana ba. Ba wani abu ba ne dan ka ce kana son ƴar uwata ta ce ba ta yi ba. Ko ba mu dace da juna ba ne. Akwai madadinta, mai bi ma tana kusa da kai.
Ah, na yi farin ciki da samun wannan dama tawa ta ƙarshe. Gashi ina gode wa Allah da na same ki a wannan lokacin.
Ni ma na yi farin ciki da kai saurin juya zuciyanka zuwa gare ni. Mu samu wuri mu zauna don mu fahimci juna ko?
Mutumi na alkuran sai yanzu na gano irin garabasar da ake kwasa a irin yaran nan na lungu.
Kai!
Ka san wani abu kuwa? Na juya ta dambu taliya da kyar ta karɓi ₦1,000.
Alhaji, ai dama abin da ya sa kenan nake gaya maka cewa ko an yi maka bayani ba za ka taɓa fahimta ba idan ba ka shigo cikin system ba. Da an yi ma magana sai ka fara ai ‘ya'yana, wataƙila sun san ‘ya'yana, abokan ‘ya'yana ne, ƙawayen ‘ya'yana ne, kaza da kaza da kaza. Ita yanzu wannan da ka samu ta san inda kake balle ta san wasu ‘ya'yanka.
Ai baka sani ba. Gaba ɗaya yarinyar da ko hotel da bata sani ba. Da fa na kai ta otal ta kalla ta kalla.
Ƙwarai kuwa.
Ta ce Alhaji nan gidanka ne? Wai ta zaci gidana ne. Na ce a'a hotel kenan. Eh, ha ɗauka ake haya na wani ɗan lokaci.
Alhaji ka yi kuskure. Sai ka ce gidanka ne haka ake.
To ban yi hakan ba. Kuma gaba ɗaya da muka zo za mu rabu da ita na ƙirga kuɗi wuri na guga wuri ₦10,000 na miƙa mata. Abin tausayi ko a samu a sayi wani abu a gida. Yarinyar nan in gaya maka ta ce wuuu ai sai ya mun faɗa a gida. A ce ina na samu 10,000. Ta ce ki ɓoye ki riƙa zara a hankali. Ta ce ina da ƙyar. Na juya yan nan dambu taliya da ƙyar ta aishi 1,000.
To ba a saba ba dama. Ka gane? Shi saka duk abin da za ka yi baka da tashin hankali. Wata ma 5,000 ba ta taɓa ganin shi a rayuwarta ba balle 10,000. Ai daɗin su waɗannan na cikin lungu-lungun kenan. Ga daɗin sha'ani, ga rashin wayewa ga kuma wayewar, sannan ba su da matsala. A
Kai da kaza. Ni ma bari in je in ga amarya ta nan ta zaka sai ka ɓata min lokaci kai ta zuba kaman Allah.
Alhaji Alhaji.
Sai na dawo sai ka ji labari.
A kaga.
Eh zan rusa muku teburin.
Yau ba za ka rusa tabbata ka je ka rusa musu ya haka. Hello, salamu alaikum.
Hello?
Azamad.
Likita, ina ganin magana Aisha nan fa gaskiya sai dai mu fita da ita Indiya ɗin nan.
A'a, a'a. Ahmad, muna da ƙarin wasu abubuwan da za mu yi wa Aisha kafin mu kai ga wannan mataki.
Har fata kai yanzu ta daina gani. Ni kuma gaskiya ba zan jure ci gaba da ganin ta cikin wannan halin ba.
Ahmad, idan mun gaza sai ku fita da ita wajen mana.
Saboda ina so ka tattara duk abubuwan da ka san kai. Zan fara shirye-shiryen neman biza.
Na ji mana ranka ya daɗe, amma ina buƙatar wata dama guda ɗaya don Allah a bani. Idan na yi, idan ba a dace ba, ni ma na goyi baya 100% duk inda aka ga ya dace a kai Aisha don neman magani, ni ma ina goyon bayan haka. Don Allah gobe idan Allah ya kai mu ku zo asibitin tare da ita.
Kaga, ba ni da niyyar in ƙara gabatar da Aisha a gabanka. Ka gane ko? Amma ba damuwa. Zan kawo ta duk abin da kake buƙatar ka kai a lokacin kuma zan ɗauke ta in dawo da ita.
Na ji na amince da haka yallaɓai, Allah ya kai mu.
Ya Ahmed.
Na?
Ni kuwa da na ji ka kana waya ne yanzu.
Kanwata, ba ni da wani buri da ya wuce in ga cewa idan ki ya buɗe kina gani kamar yadda kowa yake gani.
Ya Ahmed kenan. Ni kuwa gani nake tamkar zan koma ga mahaliccina a hakan. Don ji nake kamar na gama ganin duk abubuwan da zan gani a duniya da idanuwana.
Kar ki faɗa haka. Da zarar na ɗauke ki na kai ki inda an miki aiki.
Lafiya kika zo kika tsaya min akai haka?
Lafiya lau, ina so mu yi magana ne da ke akan mutumin da nake ganin ki da shi.
Wai ke shikenan dan kin wulaƙanta mutum kina son kowa mai wulaƙanta shi? To soyayya muke yi da shi. Sai ki kishin da hujja.
Ko zan yi kishi da kowa, ba zan taɓa yi da ke ba Sadiya. Ke ƴar uwata ce ta jini. Kawai ban yarda da mutumin ba ne nake so mu yi magana na fahimta da ke.
Kin fi ni yawan shekaru, na yarda da haka. Amma fagen buɗe ido, ina gaba da ke da nisa. Saboda haka ki sake wata dabara. Ba wannan ba. Mustapha ya riga ya zama nawa, na zama tasa. Ina fatan kin gane ko? Dan halaka. Hello Je. Wallahi na ji kewanka.
Haba sweetheart, ina so yau ta zame min muhimmiyar rana a gare ni ni da ke.
Mai dai kenan, ai ka wuce haka a wajena. Duk yanda ka ce haka za a yi. Ƙarfe nawa zan fito?
So nake mu je wani waje daga ni sai ke yanda za mu faranta wa junanmu rai ko? Ba na so ki tambaye ni ina ne, kuma ba na so kowa ya san ina za mu je. Eh?
To shi kenan. Sai na ji daga gare ka. Don Allah ka kula min da kanka. Ka ji? To sai an jima.
Na gode da matsayin da kika bani ko? To zan kira ki da yamma sai ki zamto cikin shiri ko diya? To ba wani abu ko? Thank you dear. To.
Mustapha, me kake shirin aiwatarwa ne?
To wannan wani irin tambayoyi kake min ne? Eh, me kake so ka sani a game da ni? San irin wannan.
Zuciyata tana raya min kana aikata abin da bai dace ba. Ina guje maka abin da hakan zai ta haifar ma.
Ina shirin aiwatar da wani abu wanda ba na so kowa ya sani. Ba dan ina gudun kada asiri na ya tonu ba. Sai dai kawai ina gudun kada wani ya dakatar da ni akan abin da nake shirin aiwatarwa. Abdul, a shirye nake na fuskanci kowane irin hukunci akan abin da nake shirin aiwatarwa. Don haka, kada ka yi tunanin akwai wani abu da zai dakatar da ni akan abin da nake shirin aiwatarwa.
Wannan motar fa?
Wannan motar ta mai gidana ne ya aike ni, kuma da ita nake so in aiwatar da aikin da nake da ƙuduri da shi a cikin zuciyata. Zo mu je in ɗan rage ma. Zo mu je mana.
To amma yaya aka yi haka saboda Allah da Annabi? Kina so ki ce min wai kina da ciki kenan?
Ito Alhaji, hakan ne, domin ƙawata ta tabbatar min da cewa ina ɗauke da juna biyu. Na gaya mata abubuwan da nake ji, ta tabbatar min da hakan.
Yanzu bayan ni dawa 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 kike ta'amali da su, ko ba haka ba?
Me kake nufi da hakan, Alhaji?
A wato kin gane ko? Abin da ya fi dacewa, idan da wani wanda kika san muna kina ta'amali da shi, kuna hulɗa irin wacce muke yi da ki, to sai mu liƙa masa cikin. In ya so dukkanin abin da za a yi, ni zan taimaka muku an gama komai. Ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne. Dama ƙawata ta gaya min za a yi haka. Ku dama maza halin ku kenan. Da kun yi wa mace ciki sai ku yi ƙoƙarin gudu ku bata. To idan baka sani baka sani Alhaji, na san waye kai. Sunan da ka gaya min cewa sunanka ne ba sunanka ba, kai ne Alhaji Kabir ba. Kai ne Alhaji Mani.
A'a, Alhaji Kabir, Alhaji Kabiru sunan rana ne ai.
Na san da komai. Na yi bincike a kanka. Na gano duk abubuwan da kake ɓoye min, ba abin da ban sani ba. Kana da mata, sannan kana da 'ya'ya uku, Shamsiya, Sadiya da kuma wacce ka fi so. Duk na san komai a kanka.
To munafukai sun shiga tsakaninmu.
Kuma Alhaji baka sani ba, saboda irin wannan ranar na yi bincike na gano duk wasu abubuwa a kanka. ‘Yarka Sadiya ita ce ƙawata. Da Shamsiya na so ne ƙawance, ban samu fuska ba, na fake a gurin Sadiya. Don haka tunda kana maganan cewa alaƙawa wani cikin ba matsala, sai ka bari idan na haife shi zan ba ‘yarka Sadiya. Dan na san ba za ta ƙi karin da ba. Idan kuma ka shirya zubarwa sai ka je ka nemo magani ka bani na sha domin na zubar da ɗan shegen da ka bani.
Kinga, kinga, ki tsaya, ki tsaya. Kai.
Sweetheart, wai ina za mu ne haka na ga sai tafiya kake ta yi? Malam, magana nake maka ka share ni. Ko baka ji na ne?
Nan ba da daɗewa ba zan sanar da ke gunda za mu je.
Zan fi jin daɗi idan ka gaya min inda za mu je. Ka ga ban faɗa gida zan kwana ba, kuma gashi barin gari muke ta yi.
Zan kai ki gunda ba za ki dawo ba.
Ni matsala na da ka kafiye wasa, ba na son irin wasan nan wallahi. It's too expensive.
Yau rana ce mai mahimmanci da zan ɗauki fansar kisan da mahaifinki ya wa mahaifiyata kisan gilla.
Mustapha, is too expensive. Ba na son irin wannan wasan, dan Allah ka daina.
Wasa ko?
Mustapha, dan Allah ka daina wannan wasan, is too expensive. I don't like it. Dan Allah ka bari.
You don't like it? Shikenan.
Wazo mai zauna na na na. Da ni da ke muka kamu da juna a dalilin tafarkin ƙauna. Ki zo mu je na sanarwa iyayena, tunda ni da ke mun yarda da juna na na.
Da ni da kai muka kamu da juna a dalilin tafarkin ƙauna. Zan je gida na sanarwa iyayena, tunda ni da kai min yarda da juna na na.
Farin ciki na yayi nisa,
Ka gani ma na kukusa,
sai mu bi a sannu kar mu taka kusa.
kar ka ji komai iska ta busa.
Yawan nishaɗin ki yakan sa na nisa.
Sai ma a cikin gidanka in mun zauna ya sanyin raina na. Tubalin gaskiya akan hanya yake ɗan uwa.
Na gani haka ne.
Duk bakin ciki Na na na.
Da ni da ke muka kama hanya, suna riƙe karki bani kunya. Na tabbata kina da biyayya, in na rasa ki ne zan yi jiya. Ki kare duba na ku shirya, zan